Ce akwai fa'idodi guda bakwai na auren mace musifaffiya. Za ka samu fa'idodi guda bakwai in ka auri mace musifaffiya. Fa'ida ta farko, za ta mai da kai ga Allah. Kullum kana hasbunallahu wa ni'mal wakilu, la hawla wa la quwwata illa billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga ta taimake ka, ta mai da kai ga Allah. Saboda haka bakinka zai saba da ambaton Allah. Wannan fa'ida ce muhimmiya na auren musifaffiyar mace. Nace kaji ɗaya. Na biyu, in kana da ƙiba, ba sai ka je gym ko ka yi slim ba, musifar ta kaɗai za ta ramar da kai. Kaga kayan kuɗinka da za ka kashe wajen siyan kayan rage ƙiba da abin nan, ta hutar da kai saboda musifarta. Na uku, fa'ida auren musifaffiyar mace, za ta sa ka dinga fita da wuri ko baka dawowa da wuri. In kasuwa kake zuwa, kullum kana kasuwa kana ciniki, tattalin arzikinka zai kyau. In ofis kake zuwa, an daina tuhumarka da makara, saboda ƙoƙarin ka rabu da ita da sassafe da kayi wanka sai ofis, ko ba za ka dawo da wuri ba sai kaga kowa ya tashi daga ofis. Kaga ta taimaka maka ka je ofis da wuri, ta taimaka maka ka je kasuwa da wuri. Wannan zai sa al'umma ta amfana da lokacinka a ofis, kuma kai ma ka amfana da lokacinka a kasuwa. Sannan fa'ida ta huɗu na musifaffiyar mace, za ta sa ka daina kallon matan mutane, saboda ta za ga duk inda kake kamar kallon ka take. Kullum wayarka a cikin goge-goge kake kar ta gani. Kaga ta taimaka maka wajen tsoron Allah, saboda musifar ta kadai sai kana zuwa za ta ba ni wayarka, wa ka kira yau? Kana wallahi tallahi ban kira kowa ba, wallahi tallahi ban. To kaga wannan musifar wato ainihin ta taimake ka. Sannan fa'ida ta biyar, za ta sa ka koma ka kula da babarka. Idan musifa ta yi musifa, za ka ga mutum ba wanda ya rage masa a duniya sai babarsa. Za ga ya koma yana yi wa babarsa biyayya, yana sada zumunta, saboda ya auri masifaffiyar mace. Sai ga cewa yanzu ba wanda ya rage masa a duniya irin ya kula da me mahaifiyarsa. Sannan za ta koya maka ƙiyamun laili, tsayuwar dare. Kullum za ka tashi kai ta sallah, Allahu akbar, Allah ga ta nan, Allahu akbar, Allah ga ta nan, Allahu akbar. Za ka kaga ta taimake ka, wato ainihin ta mai da kai zuwa ga Allah. Ka tashi kana sallah, ko ba dan komai ba, ko dan Allah ya rage mata musifan nan, ko ya raba ka da musifan nan da ka zama bala'i a kanka. Kaga wannan ma wato ainihin wata fa'ida ce. Idan mutum ya amfana da waɗannan fa'idoji, kun ga ai musifaffiyar mace ta zame masa alheri. Ko? Fa'ida ta bakwai, za ta jawo a dinga kankare maka zunubi saboda musifar. Jaraba da Allah ya maka ka ɗauke, kamar yadda aka ce wani malami, wala Allah ya jarabce ka da mace mai musifa. Sai ce, eh, ai ita jama Allah ya ce sai ya jarabci mutum. Mai yiwuwa wannan jarabawa ita Allah ya saba min da ita, kan je in sake ta ya turo min wacce tafi ta musifa. A ci wani littafi, Ibtila'ul Akhyar bin Nisa'il Ashrar, jarabtar nagartattun mutane da kuma musifaffun mata. Da haka Allah ya baka musifaffiya, riƙe ta da kyau, ka ji kaɗan daga cikin fa'idodinta.